الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau mana 10 ne ga watan Zulƙa'ada, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 ga watan 5 shekara 2023, a daidai wannan makaranta. Kamar da 'yan uwa suka sani cewa mun fara littafin Shamsiyya, wanda aka fi sani da ga littafin As-Su'alu wal Jawabu fi iktisari ahkami at-tariqati al-fudla at-tijaniyyah al-ahmadiyyah al-muhammadiyyah al-ibrahimiyyah, wanda malamin da ya shahara a nan ƙasar a baya wanda ake ce masa Mudi Salga ya rubuta. Wanda ita wannan addini na ɗariƙa da aka yi ƙarya aka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne da Shehu Tijjani suka haɗu ya ba shi ita a Abu Samgun, wanda maganan cewa Shehu Tijjani sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba shi wannan ɗariƙar, mun faɗa mun ce ɗan anci ya ce wato a shari'a ne ba zai yiwu ba a ce annabi da Shehu Tijjani sun haɗu ya ba shi wani saƙo. Maganan sun haɗu ya ba shi wani saƙo sai dai a haƙiƙa ba a shari'a ba. To shine maka ce asalan ita ɗariƙar Tijjaniya an gina ta ne akan haƙiƙa ba akan shari'a ba. Wancan karan na yi ta ƙoƙarin in kunnawa mutane maganar shi ɗan anti, to da yake ban ɗauko ta daga kan kwamfuta ba sanda na ajiye ta tana kai, amma tun da ina iya watakila nemowa in kunna ta mutane su ji, daga nan sai in ɗora bayanin da zan yi daga kan wannan insha Allahu. So kafin mu shiga cikin bayanan da zan yi, a 'yan uwa mun manta cewa 25 dama muna sanarwa wannan makaranta muna buƙatar kuɗaɗe da gudunmuwa na aikace-aikace da wannan makaranta take yi. To mun manta saboda zuruf na aiki, wanda kowa ya san wannan satin kaɗai mun fita mun tafi a jihar Yobe garin Guru, wanda kuma ba mu zauna ba in an lura da wannan yasa sai ya zama mun zamanto mun manta abin da ya kamata mu sanar ma na maganan alƙawuran da mutane suka yi mutuna musu. Amma insha Allah in mun je ƙarshe da izinin Allah zan wa mutane tuni wannan alƙawarin da suka yi su cika da ainihin wato kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon cikawa. So barin saka mutane su ji abin da shi yake ainihin wato faɗa da bakinsa shi ɗan anti, wanda za mu ji suna korewa. Ita ce maganan da Malam Bakar Gumi 'yan ɗariƙa suke ta hayaniya da ya ce da ka auri 'yan ɗariƙa gara ka auri Kirista. Me Malam Bakar Gumi yake nufi? Yana nufin waɗannan waɗanda suke hayaniyan nan suke ihu a matsayinsu na 'yan ɗariƙa wanda suka ɗauki ɗariƙa.
Mun ji suna faɗin haka. Mun ji suna faɗin haka, wannan abin kunya ne.
Wanda suka ɗauki
Tambayan shine alaƙa na da ɗariƙar Tijjaniya. Wato akwai waɗanda suke cewa, Malam Muhammad, akwai waɗanda suke cewa mu ma ba ma 'yan ɗariƙa ba ne saboda mu muna yin haƙiƙa. Mu kuma muna son mu tabbatar musu da cewa duk da akwai shari'a a cikin ɗariƙa, to ɗariƙa ne haƙiƙa ne. Haƙiƙa da ke cikin ɗariƙa ita ma ta fi yawa. Misali, mu da 'yan ɗariƙa ne, tambayan shine me alaƙa ta da ɗariƙa? Ni ɗan ɗariƙa ne. Na karɓi ɗariƙa, na cika ƙa'idodi da zai ba da dama in zamo ɗan ɗariƙa. Ƙa'idar shine in karɓi ɗariƙa a hannun wani wanda aka yi masa izini ya bayar. Kuma na karɓa.
Ba ne USB nan guda ɗaya a cikinsu ba guda biyu ba ne?
Sannan Activities da ya shafi ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a na yi. In kiyaye sharuɗa uku na inganci in wanda za su fitar da ni daga ciki. Wannan sharuɗa shine haɗa ta da wata ɗariƙa, ziyartar wani waliyi da ba a cikin ɗariƙa
Amma da na ɗauko shi mun saka shi a nan.
Na kuma kiyaye wannan.
Zai amma dai duk da haka.
Akwai kuma sharuɗa na inga na kamala, wannan kuma babu wanda zai iya cika adadin sharuɗa. Ba mu ma ji wanda ya rubuta cewa ga adadin sharuɗanta na kamala ba. Saboda haka in baka take wannan kamalan baka take wancan. Kowa yana take sharaɗin kamala. Saboda haka ni dan dariƙa ne. To amma idan yana ganin kamar cewa tunda ina haƙiƙa bai cancanci na zamo dan dariƙa ba, sai in ce to shine bai cancanci ya zamo dan dariƙa ba, saboda dariƙa haƙiƙa ce ba shari'a ba. Sai dai a cikin ta ne akwai shari'a. Me yasa na ce dariƙa haƙiƙa ne? Abin da ya samar da dariƙa wata rana ce da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fita zai je wani gari a Basangur. Daga nan sai ya haɗu da manzan Allah gaba da gaba, ya ƙazatan lama naman, a farke ido na ganin ido, manzan Allah ya bashi dariƙa. To ai wannan hakiki ne, a wajen ba ne. Ka gaya wa ɗan shari'a haka, ai ke sa ma za ga wasu suna ce ku kafirai ne. Ya za a yi manzan a wurin su manzan Allah ya mutu, yana nan a kwance a shabaki, su kuma da aka yi su da hasken manzan Allah suna take ƙasa, manzan Allah ko na da ƙarƙashin ƙasa. Eh, su a wurin su haka ne. Amma wanda ma ya natsu ne sosai har yana iya yadda cewa eh da gaske ne zai iya yiwuwa manzan Allah ya zo ya ba da ɗariƙa. Ni na yarda. Amma dai a sani cewa ba hakiki ne, ba majazi ba. Ma'ana a sani hakika ce ba shari'a ba. In a shari'a ne ba zai karɓo ba. Yawa. Saboda haka ba
Na idan na fake.
shari'a ba ne. Saboda haka na cika ka'ida na karɓar ɗariƙa, ni dan ɗariƙa ne.
To ga tambaya na biyu wuri na, amma ina min
To an ji, bari sake dawo da shi farko mutane don su ji abin da yake faɗa da ainihin wato kyau akan wannan ainihin wato ɓangare. Bari ku ji abin da yake faɗa ɗazu na san.
To muka ce ba mai alakanka da tarikar Tijjaniya waya ko bambanci? To muka ce ba mai gaya mana bambancin da ke nan, shi dai ya ke kiran sai mun ji bakin ka insha Allah.
Mun ji suna faɗin haka. Mun ji suna faɗin haka, wannan abin kunya ne. Wai tambayan shine alaƙa na da ɗariƙar Tijjaniya. Wato akwai waɗanda suke cewa, Malam Muhammad, akwai waɗanda suke cewa mu ma ba ma 'yan ɗariƙa ba ne saboda mu muna yin haƙiƙa. Mu kuma muna son mu tabbatar musu da cewa duk da akwai shari'a a cikin ɗariƙa, to ɗariƙa dai haƙiƙa ne. Haƙiƙa da ke cikin ɗariƙa ita ma tafi yawa. Misali, mu da 'yan ɗariƙa ne, tambayar shine me alaƙa ta da ɗariƙa? Ni ɗan ɗariƙa ne. Na karɓi ɗariƙa, na cika ƙa'idodi da zai ba da dama in zamo ɗan ɗariƙa. Ƙa'idar shine
Kun ji tambaya aka mai alaƙarsa da ɗariƙa. Ya faɗi cewa ɗariƙa wato akwai shari'a a cikinta amma asalinta haƙiƙa ce, kuma zai kawo dalili. Da wannan ne nake faɗa muku da suna so su yi wasa da hankalin mutane sai suka ce wai Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim wai sun barranta da waɗannan 'yan haƙiƙan, kuma na rantse da Allah ƙarya ne. Wannan ita ce aƙidarsu. Amma bari mu ci gaba da ji, ku ji ya zo gabar da
In karɓi ɗariƙa a hannun wani wanda aka yi masa izini ya baya, kuma na karɓa. Sannan a in yi activities da ya shafi ɗariƙa, lazimi da wazifa da zikirin juma'a na yi. In kiyaye sharuɗa uku na inganci in wanda za su fitar da ni daga ciki. Wannan sharuɗan shine haɗa ta da wata ɗariƙa, ziyartar wani waliyi da ba a cikin ɗariƙa ba, in ce da kaina na fita, na kuma kiyaye wannan. Ba akwai kuma sharuɗa na inga na kamala, wannan kuma babu wanda zai iya cika adadin sharuɗa. Ba mu ma ji wanda ya rubuta cewa ga adadin sharuɗanta na kamala ba. Saboda haka in baka take wannan kamalan baka take wancan. Kowa yana take sharaɗin kamala. Saboda haka ni dan dariƙa ne. To amma idan yana ganin kamar cewa tunda ina haƙiƙa bai cancanci na zamo dan dariƙa ba, sai in ce to shine bai cancanci ya zamo dan dariƙa ba, saboda dariƙa haƙiƙa ce ba shari'a ba. Sai dai a cikin ta ne akwai shari'a.
Ɗariƙa shari'a ce, haƙiƙa ce ba shari'a ba, sai dai a cikinta ne aka ɗauko shari'a aka saka. So shi yasa da muka je Guru Za ku lura akwai wani babban mutum da muka kai masa ziyara da ya rubutu a ya magana akan rubutun da Malam Gibri mai, sai ya faɗi cewa ya yi rubutu mai kyau. Ta inda ishkalin yake, shin da ya yi rubutu akan shari'a yi rubutun ko akan haƙiƙa? Kuma tsakanin haƙiƙan nan da shari'an nan suna da saɓani, nan ne inda ishkalin yake. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Me yasa nake ɗariƙa hakika ne? Abin da ya samar da ɗariƙa wata rana ce da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fita zai je wani gari a Basangur. Daga nan sai ya haɗu da manzon Allah gaba da gaba, ya ƙazatan lama naman a farke, ido na ganin ido, manzon Allah ya bashi ɗariƙa. To ai wannan hakiki ne, ba majazi ba ne. Ka gaya wa ɗan shari'a haka, ai ke sa ma za ga wasu suna ce ko kafirai ne. Ya za a yi manzon a wurin su manzon Allah ya mutu, yana nan a kwance a shabaki, su kuma da aka yi su da hasken manzon Allah suna to suna take ƙasa.
To da Allah muna so a faɗa mana wani ɗan ɗariƙa ne bai yarda da wannan ba, cewa ba haɗuwa aka yi da manzon Allah da Shehu Tijjani ba ya ɗauki ɗariƙa ya bashi. A shari'ance dai bai yiwa. Abin da yasa kuma bai yiwa, malaman musulunci na farko, ƙarnin da yake shine mafi alkhairi, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, babu wanda ya taɓa da'awar bayan annabi ya koma zuwa ga Allah ya haɗu da shi ya bashi wani abu ya zama addini. To ta ina ne bayan shekara 1150 aka ce wai da annabi da Shehu Tijjani sun haɗu ya ɗauki ɗariƙan nan ya bashi? Shi yasa a baya malaman musulunci da zamanin tabi'ai ne ko sahabbai ko tabi'u tabi'u na Shehu Tijjani imiƙe i wannan da'awar, billahi allazi la ilaha illa hu, hukuncin zindiki za su masa, arni, kafiri, maƙaryaci, domin su a gurinsu ba za su karɓi wani abu wanda ba shari'a ba. So ita kanta ɗariƙar asalin asasin yadda ta samu akan haƙiƙa ne, ba akan shari'a ba, domin shari'a ba za ta iya karɓar bayan annabi ya koma zuwa ga Allah ba wani ya zo da saƙo ya ce wai annabi ya bashi, kuma ƙuru-ƙuru suka haɗu gaba da gaba kuma saƙon ya zama addini. Bari mu bar shi.
Manzon Allah ko na ƙarƙashin ƙasa. Eh, su a wurin su haka ne, amma wanda ma ya natsu ne sosai har yana iya yarda cewa eh, da gaske ne, zai iya yiwuwa manzon Allah ya zo ya bada dariƙa. Ni na yarda, amma dai a sani cewa ba hakiki ne, ba majazi ba. Ma'ana a sani hakika ce ba shari'a ba. In a shari'a ne ba zai karu ba. Yawa, saboda haka ba shari'a ba ne. Saboda haka na cika ka'ida na karɓar ɗariƙa, ni dan ɗariƙa ne.
To ga tambaya na biyu wuri na, amma ina min.
Kun ji wannan shine. To da suka tashi, in an tashi sai su ce wayannan yan haƙiƙa ne su ɗan anti. Tambayar da muke, haƙiƙa da ma'anan aƙidar kuwa Allah ne. Shin wannan ba ita bace aƙidar Shehu Ibrahim Yas? Shin wannan ba ita bace aƙidar Shehu Tijjani? So yana nan ina fitar da nukɗoɗi guda 10. In na kammala zan zo zan yi program a kansu mai taken shin Shehu Ibrahim wai ya ma zama musulmin gaske ballantana ya zama waliyin Allah? Sai in bar mutane bis ɗin abin da zan kawo na hujjoji, sai mutane su yi hukunci a kansa. To banda wannan, akwai abubuwa da dama da suka shafi wannan ƙadiyya ko wannan ainihin wato matsala ɗin wanda suke da wannan matsalar. A ɗaya daga cikinsu wani Shehu Sale Sallau wanda ina ganin a Kano yake. A ita kanta ɗariƙar sun faɗi cewa ta shafe kowace irin ɗariƙa. Wannan diwani na Shehu Ibrahim, a gurin shi nake jin yana faɗa cewa din da kaga alaika salatullahi summa salamu, ya ce a gaban manzon Allah Shehu Ibrahim yake karanta diwanin. Haka yake faɗa. Bari mu saka mutane su ji abin da yake.
Sun toshe mutane gaba da zuwa bautar gumaka. Sanda za je bautar gunki, to sallah ta hana zuwa.
Anwara dinin.
Ana ai waɗansu wuraren na yi yawo na ga an shafe hasken addinin musulunci. Ashmatu ashmatu, ana mana dariyar keta, shine ashmatu, ana mana dariyar keta.
Alaika salatun lahi.
To sai ka taimaka mana ya Rasulullahi, da aka kuka wajenka. Salatin Allah ya tabbata gare ka.
Umma
salama amince ya tabbata gare ka.
Salatan
Alwara laka akbar. Albarkar salatin nan ne dukkan halitta suke biye kankan da kai zuwa gare ya A jihunsu ni zama da kuɗi ba na kenan ko ba ta bane. A to shi ma kashe kuɗi ya fari sanda ake Allah kiyaye mu, sanda suke cikin fari ba kuɗi in kuma akwai a jikina, sanda suke cikin fari ba muridai mu a zama akwai, sanda suke cikin ba abinci yana can bai zama akwai, sanda suke cikin fari ba riguna mu akwai. Albarka da Muhammad, Allah ya mana haka da je shehu.
Alaika salatun lahi.
Salatin Allah ya tabbatu. Wannan bai ta a gaban annaba ake sai ce alaika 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 har zuwa nasu. Annabi Muhammad yana wajen. To
alaika
Daga ce?
Volume kaɗan za a rage mana.
Ok, a ɗan rage volume ɗin kaɗan.
Eh, sai a dinga jin magana sosai.
Salatun lahi.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
Thumma salamu.
Sannan abinci ya tabbata gare ka.
Salatan biha abqa.
Albarka salatin ne nake wanzu.
Yau ana ji.
Ana ji yanzu ko?
Ba na kenan ko ba ta bane. A to shi ma kashe kuɗi ya fari ne sanda ake Allah kiyaye mu, sanda suke cikin fari ba kuɗi in kuma akwai a jikina, sanda suke cikin fari ba muridai mu a zama akwai, sanda suke cikin ba abinci yana can bai zama akwai, sanda suke cikin fari ba riguna mu akwai. Albarka da Muhammad, Allah ya mana haka da je shehu.
Alaika salatun lahi.
Salatin Allah ya tabbatu. Wannan bai ta a gaban annaba ake sai ce alaika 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 har zuwa nasu. Annabi Muhammad yana wajen. To
alaika salatu.
Kun ji sai ya ce duk waɗannan baitukan da ake karantawa a cikin diwani, alaika alaika, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake karantawa, sanda ake karantawa annabi yana gurin. Kuma na faɗa muku na ce duk masu da'awar annabin nan ya zo gurinsu, ka je gobe gurin shi ka ce kai ma ma'aiki ya zo ya ce in yana da wata mota da yake hawa ka ba shi motar, za ka haye motar ka gani in zai yarda da ganin naka annabin. To wannan yana ciki. So akwai abubuwa da shi wannan ya faɗa masu tarin yawa wanda zan zo kansu. Yana cikin abin da ya faɗa, a za ku ji yana maganan a idan kana da suna Muhammad, har ya kawo kisar cewa an taɓa koro wani ɓarawo da aka kama shi. Shi Ibrahim ya tambaya mai sunanka, aka ce sunansa Muhammad. Sai ya ce je ka an sake ka, ai in dai sunanka Muhammad ka sha. Amma tare da haka ba haka suke zagin kuma Muhammad bin Abdul Wahab, kuma su ce masa maƙiyin annabi. Bari ku ji hadisar anan.
Ni ina son karatun Alƙur'ani.
Maƙali.
Maƙali shine faɗi na.
Wa hali.
Kuma shine hali na.
Afdala mursali.
To shine faɗi da yake nan. Soyayyar fiyayyen manzanni a Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine faɗi na kuma shine hali na.
Kazalika min hubbi.
Haka nan daga soyayyar Annabi Muhammad ne
hukkumati.
Wallahi ina son ji ana yaban annabi. Shi yasa shi ba duk inda ya je sai ya ce ina wanda ya iya alba yana kan yana kada kai ko ka gani na bidiyo. Kuka yake yi da hawaye yana zub da ido hawaye. Idan ana yaban annabi shi ce saboda san annabi wallahi ina so ji ana yaban manzon Allah. Shafi Ibrahim.
Wa asma'ihi.
Kuma ni ina son sunayen manzon Allah. Inda sunan Annabi Muhammad ne da kai ina saka. A kama fa kuna ji gashi na tare.
Kun ji da ya kawo cewa shehu yana son manzan Allah yaban shi, da haka wani guraren in ya je sai ce a ɗauko alburda ta Busiri a karanta. Idan yanzu ana karanta alburda saboda sanda ike wa manzan Allah sai ya zamanto shehu kuka ike yi. To har ya zo inda yake cewa duk kuma sunan da yake na manzan Allah ne shehu na san shi. To anan da zai kawo.
Ana duba sakinan shehu Ibrahim ɓaro ya yau kun shehu ba guje. Shehu ya ce da ko ɓarawo ne zo sata da ba to kai ba. Shehu ya ce kai ba ka san Allah ya hana sata ba. Ɓarawo ya shiru. Shehu ya ce ya suna ka? Ya ce suna na Muhammad. Ya ce sallallahu ai ba taɓa yin Muhammadu ɓarawo ba. La ilaha illallah. Ya ce da wancan ƙofa ku rufe na, duk wanda ya dake shi sai ya ba da hadiya a buɗe hula. Aka haɗa kuɗi da yawa. Shehu Ibrahim ya ce da ɓarawo.
To kun ji wai ana zaune sai ga ɓarawo an koro, da aka koro ɓarawo a tare a tare sai ya shigo gidan shehu. Da aka kama shi sai ya ce me sunanka? Sai ya ce sunana Muhammad. Wai kawai sai a Shehu Ibrahim Inyass kawai ya ce sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan daga nan sai ya ce ai ba wani Muhammadu mai suna ɓarawo. Saboda haka daga nan sai ya ce kawai kowa ya cire hularsa a kawo hadiya. So daga nan Da ya ce a kawo hadiya, bari ku ji ƙarashin kissar.
Gida ya ce kai ba ɓarawo ba ne. Da yau za ka koma kuya kayan naka ne, abin da ka gani a gidan da na Muhammadu ne. Amma kana ta tina. Na ce da malam shari me ta tina? Ya ce ba da kici. Na ce to an dan ma ba gane ba. Ya ce to tattabaru, kaji, zabi. Kun gane wannan kayan ne? Agwagwa, duk wanda ka gani na wani annabi ne, ka ɗauka kawai. A matsayin shehu ke namu. Je ka ɗauko mutane da 'yan labai ko.
To kun ji kissar da ya kawo. Kun ji kissar da ya kawo. Ba a Muhammadu ɓarawo, amma ana yin Muhammadu maƙiyin annabi. Lala ku sai ku bincika ku gani mutum nawa ne suke da suna Muhammad Muhammad a cikinmu. Amma tare da sanda suke yi wa manzan Allah kuma suka ce suna son duk wanda yake da sunan, har ma suke ganin ba ma yadda za a yi a sa maka suna Muhammad ka zama mutumin banza. Muhammad bin Abdulwahab a tambaye su a gurin su masoyin annabi ne ko maƙiyin annabi? Ga Muhammad bin Usman nan a Kano. Ko a Najeriya ka dawo, Malam Muhammad, Malam Muhammad, Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad nawa ake da shi cikin ahalus sunna? Amma wannan ya sa su jefe su da cewa maƙiya manzan Allah ne. Kawai sharaɗin shine in kana ɗariƙar su ka sha, in baka ɗariƙar su to kana da aiki. Wannan shine kamar yadda in lokaci ya ba zan kunna bayan magana da Shehu Ibrahim ya cikin filiya da tafsir, ya ce da kai ridda ka fita daga ɗariƙa gara kai ridda ka fita daga shari'a, domin murtaddu na ɗariƙa ya fi matsala sama da murtaddu na shari'a. Ya ce domin in kai ridda ka fita daga shari'ar musulunci ana iya karya ɗaurinka, amma ɗariƙa ba za a iya karya ɗaurin ba. Maganar da ya faɗa kenan. To haka ya faɗa, yake cewa ko an je lahira, ko da a ce ma za ka shiga aljanna, a wani ƙaulin ya ce to wallahi duk wanda bai karɓi faidarsa ba wallahi sai ya yi nadama gobe alƙiyama. Haka ya faɗa. To bari mu tafi littafi ga wanda suke da littafi a hannunsu. A malam yake cewa shi Malam Mudi Salga, su'al tambaya, ma shurutul wazifa, menene sharuɗin wazifa alladhi iktassat bihi, wanda ita wazifa take banta da shi? Masu saurare fa su gane fa wayannan fa sharuɗan da aka kawo tare da malaman mazahibu guda huɗu, Maliku da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali da al-Imamu Shafi'i. Tare da al-Imamu Abu Hanifa yana da shekara, annabi hijira na da shekara 80 aka haife shi, Maliku 100 da wani abu. Mazhabar su bayan ba su bata da wannan sharaɗin a ce in zaka shiga mazhaba ga sharuɗanta, ga ƙa'idodinta, ga dawabit ɗinta, ga farillanta, ga sunnoninta, ba ta da wannan. Wa ma kawai mazhaba shine matafiyar da malam wani ita fi wajen fahimtar Qur'ani da sunna a kanta. Amma ku duba ku gani, wai sai aka ce bayan annabi ya bar duniya sun haɗu da Shehu Tijjani ya bashi wa'annan azkar ɗin, ya bashi wannan ɗariƙar. Sai aka zo aka yaudari gama garin mutane, sai aka ce wai babu abin da ke cikin ɗariƙa daga istighfari sai hailala sai salatin annabi. Aka ce shine abin da yake cikinta, wanda kuma na rantse da Allah ƙarya ne, kamar yadda na faɗa, kuma muna faɗa da dukkan kowace irin ainihin wato ma'ana cewa billahi allazi la ilaha illa wannan maganar da suke faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. A ɗariƙa farkonta tana ɗauke da ainihin wato abin da yake ya shafi tsantsagwaron zunzurutun jahilci. Wannan jahilcin da shi za a baza mabiya, kamar yadda in lokaci ya bayar zan kunna za ku ji yana kawo maganan cewa ayin shehu ya riga ya faɗa abu ba a neman hujja. Maganan neman hujja ta riga ta ƙare. Zunzurutun son zuciya. Saboda haka shine na ce maganar da Malam Abubakar Gumi ya faɗa, ya ce da ka auri ‘yar ɗariƙa gara ka auri Kirista, wace irin ‘yar ɗariƙa yake nufi? Shin yana nufin waɗannan kawai ‘yan ɗariƙun da suka ɗauki ɗariƙa a matsayin cewa ai kawai istighfari da salatin annabi da hailala, ko ɗariƙa da ma'anarta wacce malaman suka gina ta a littattafansu, wacce yake nufi? Idan ɗan ɗariƙa ya ƙudurce ‘yar ɗariƙa, ɗariƙa da ma'anarta ta ɗariƙa daga ciki akwai aƙidar cewa kowa Allah ne, to billahi allazi la ilaha illa huwa gara ka auri Kirista da nassin Qur'ani ice a aura, Wanda suke da aƙidar cewa Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhu mai tsarki, da wanda suke da aƙidar cewa kowa Allah ne. Saboda haka duk sanda aka samu wata 'yar ɗariƙa ta bayyanar ta ce ita a gurinta ta yadda da aƙidar kowa Allah subhanahu wa ta'ala ne, wannan magana ta Malam Bakar Gumi abin da yake nufi da ita kenan cewa wallahi gara a aure wacce ta yadda cewa Allah uku ne da a aure wacce take da aƙida kowa Allah ne. Wannan shine maganan abin da yake nufi. To shine sai yake cewa fa shurutuha, sharuɗan wazifa alladhi iktasat bihi, wacce take banta da shi, arba'atun, huɗu ne. Hudurul jama'a, halattar jama'a, kaji sai ka ce wata sallah. Wata haliku, da yin halka, ay halka. Wal jaharu, da bayyanawa. Wa adamu takhlid, da rashin cakuduwa tsakanin maza da mata. Wa hadhihi shurut, wa'annan sharuɗin, fi haƙƙin rijali, a cikin haƙƙin mazaje ne. Wa amma mar'atu fala, amma ita mace fala. To yanzu dan Allah, idan addini ne da annabi ya zo da shi, a cikin abin da kuke kafa hujja da shi akwai wadzakirin Allah kasiran wadhakirati. Ai an nisa'u shaqa'iqur rijali ne, mata ‘yan uwan maza ne a shari'a. Duk umarnin da Allah ya bayar ya ƙunshi maza da mata, sai in an samu dalilin da iwari ice maza kaɗai ke yi banda mata. To tambaya, wani dalili ne? Ita dai sallah da Allah ya ce ai mun samu dalilai da suka nuna mace tana da zaɓi ko ta zo masallaci ko ta zamanta a ina, a gida. To nan da kuka halatta wa maza kuka ce su zo wajen zikirin banda mata, da wani dalili kuka keɓance kuka ce maza kaɗai ishafa banda mata? Da wace hujja? Da wace hujja? Sai suka ce wa kadhalikal ma'zur, kaka nan wanda aka yi masa uzuri. Kai kaji sai ka ce wata ibada saukakkiya daga gurin Allah. Wal jama'atu, da kuma jama'a, in lam yakunu bi qurbin min al muqaddam, inda ba su kasance ba a kusa akan wanda yake muqaddami ne, jaza lahum, ya halatta gare su, an yaktaru wahidan minhum, su zaɓi ɗaya daga cikin su, yaftahu lahumul wazifa, ya buɗe musu wazifa su fara. Wannan shine abin da suka faɗa sharuɗanta. Sannan tambaya ta gaba suka ce ma hukumu, menene hukuncin man ikhtalla bi shartin min hadhihi shurut, wanda ya funtar da wani sharaɗi daga cikin waɗannan sharuɗan na wazifar ɗariƙar Tijjaniya wacce aka ce annabi ya ba Shehu Tijjani bayan shekara 1150, wanda wannan haɗuwar da aka ce ita kanta ƙarya ne ba a yi ba. Amsa suka ce fa hukuma man taraka hudural jama'a, hukuncin wanda ibas wazifa bai halatta ba so uku, salasa marratin mutatabi'atin, a jere, bila uzurin shar'iyyin, babu wani uzuri na shari'a, to an yi jaddada al-akhadha, ya sake jaddada karɓar ɗariƙa, min al-muqaddam, daga muqaddami. Kun ji dan Allah fa, ku duba gani. Yanzu ba juma'a ba ce manzo Allah ya ce wanda ya batta bai je sati 3 ba, Allah sai ya rufe zuciyarsa, sai ya masa kaza. To sai ga ita ma lazumin wazifa, idan ka yi juma'a uku baka je ba ko so uku baka halatta ba, wai ba tare da wani uzuri na shari'a ba, to dole ka samu muƙaddami ka sake jaddada ɗariƙarka a gurin shi. Da haka fa hukumul wazifa, hukuncin wazifa allati udima wahidun min baqi shuruɗi as-salasa, wacce aka rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku, al-butlanu, ita ainihin wato shine ɓacin abin da ya shafi ita wazifa ɗin. In ko wazifa ta riga ta lalace, kana ɗan ɗariƙa, kaga ka riga ka samu matsala. Wannan shine abin da suke faɗa akan wannan ɗariƙa ɗin. Ku duba ku gani yadda ka san wata ibada saukakkiya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tambaya ta gaba suka ce ma hukumu waqta hadhihi al-azkar, ma waqtu hadhihi al-azkar, to wani lokaci ne ake yin waɗannan azkar ɗin? Al-ikhtiyari wa daruri, wai ka ji hadda lokacin zaɓi da kuma lokacin da yake na daruri ne, yadda ka san fa wata sallah, wa gairuhuma, da waninta. Sai suka ce wa amma waqtu wirdis sabahi, amma lokacin wurdin safi, al-ikhtiyari, wanda yake na zaɓi ne, fa min salatu subhi, daga lokacin da rana ta sallar asuba, ila zawali shamsi, har lokacin da rana za ta gushe. Wadaruriyu, shi kuma daruri sanda rana za ta daga daga tsakiyar sama, min zawali ila gurubi, tun daga zawali har lokacin da rana za ta faɗi. Wa ma wara zalika, abin da ke bayan wannan, Faqada'un, turamuwa ne. Fa yajuzu qira'atuhu qabla as-subhi fil layli, ya halatta mutum ya karanta abin da bai yi ba kafin sallar asuba cikin dare. A tambayar da muke ma 'yan Tijjaniya, lokacin da kuka sa wa mutane zikirin safe da kuma yamma da kuka ce a yi, shin tsakaninku da Allah manzon Allah bai da zikirin da ya karanta lokacin ya ce ai ko yana da shi? Dan me kuka ɗauke mutane daga na annabi kuka ɗora su akan na Shehu Tijjani da kuka ce ya bashi? Da wanda ya bayar da wanda aka ba wa ya fi kima? Ya za a saki na wanda ya bayar a kamo a riƙe wanda aka ba? Ta yaya za a yi wanda ya bayar ya zamanto ya fi wanda aka ba darajar? Ta yaya za a yi wanda ya bayar ya dawo ya zamanto shi kuma abin da ya bayar ya fi na shi mai bayarwa kima? Ta yaya za a yi haka? Duk musulmi wanda yake bibiyar littattafan sunna ya san manzon Allah yana da zikiri da yake yi da safe da yamma. Mu kuma abin da muke faɗa ma al'umma shine a koma wa na annabin. Wannan wanda ya zo ya ƙarya ya ce wai annabi ne ya bashi, aji mai nashi. Wa amma waqtu wurdul masa, amma lokacin wuridin yamma, famin salatul asr, daga lokacin sallar la'asar, ila salatul isha'i, har lokacin sallar isha'i. Tambayar da muke yi kenan. Dan Allah, manzon Allah yana da zikiri da ya karantar da al'umma shi da safe da yamma ko babu? Kowa ya san akwai zikirin safe, akwai zikirin yamma. Kuma wannan fa babu shakka daga bakin manzon Allah ya fito ba, wanda ya yi su yana da rai shi yake. Sai aka zo aka ɗauko wani aka ce sun haɗu da annabi shekara 1150, wai ya ba shi wani abu kuma gaba da gaba. Sun san in sun ci a mafarki ne ba wanda zai karɓi wannan, sai suka ce gaba da gaba, wanda natija sai ta kai aka saki na annabi sai aka kama nashi. Wannan shine kishiyar da suka yi wa manzon Allah. Sannan wa daruriyu, suka ce daruri shi kuma min al-isha'i, tun daga sallar isha'i ila tulu'il fajr, har zuwa sallar afijir. Wa ma wara zalika, abin da ba wannan mafaqada'un, to ramuwa zaka yi. Fala yajuzu taqdimuhu, bi halatta a gabatar da shi ba qabla al-asr, gabanin sallar al-asr. Wa amma waqtul wazifa, amma shi lokacin wazifa, fal yawmu kulluhu, wuni gabaki ɗaya, imma sabahu aw al-masahu, ko dai mutum yi da safe ko yi da yamma. Wala tartiba, babu jerantawa, bainal wurdi wal wazifa, tsakanin wuridi da wazifa. Fa yuqaddimu ma sha'a, kana da damar abin da kaga dama ta ɓangaren wuridin ka gabatar da shi. Babu jerantawa a ce sai a'a, in ka zo wanda duk kaga dama in kai a tsarin da suka yi. To shi yasa muka ce billahi allazi la ilaha illa wa'annan ɗariƙun manufarsu, target ɗinsu shine abin da annabi Allah ya aiko shi da shi, su saukar da mutane a kan shi, su ɗora al'umma a kan kishiyar na annabi. Idan wannan ɗariƙar da ma'anan zikiri take yi ko take koyarwa da safe da yamma, tambayar da muke yi, manzon Allah kafin ya bar duniya a shekara 23 ya koyawa sahabbai zikirin safe da ake yi da zikirin yamma da ake yi? Eh, duk kowa ya san ya koyar. To shin wannan zikirin da su Tijjaniya suke yi a yanzu ya yi daidai da wanda annabi ya karantar ko ya saba? Ya saba. Sannan kuma suka yi ƙoƙarin ɗauke mutane daga wanda annabi ya koyar, ta yadda har za a ce wai akwai lokacin da ma in baka samu yi kayi ba a lokaci kaza, to sai ka rama a lokaci kaza. Wannan fa shine fa abin da suka ce wai Tijjaniyan nan tana ciki. Sannan gaba suka ce ma shuruɗul kamali fi hadhihi tariqa. To me sharuɗan kamala cikin wannan ɗariƙar? Shi yasa kuka ji ɗan anti ya ce shi bai san wanda ya cika sharuɗan kamala ba. Sai suka ce fa shuruɗu kamaliha, sharuɗan kamalata, kasiratun, suna da yawa. Min hana daga ciki istiqbalul qibla, in zaka yi to ka fuskanci alqibla. Wal julusu, sannan za ka yi zama ne ala hay'atis salati, irin sifar yadda ake zaman sallah haka za a zauna a yi ta. Wasalawatul khamsu fil jama'a, kaga sai suka zo da wata yaudara, sai suka ce da salloli guda biyar a cikin jam'i. Salloli guda biyar a cikin jam'i, dama Shehu Tijjani ne ya kawo su ko akwai su dama a musulunci? To in akwai su dama a musulunci, to Shehu Tijjani ne zai tsara wa al'umma yadda za su yi salloli guda biyar Ko tuntuna manzan Allah a shekara 23 ya tsare da za a yi salloli biyar. Idan yanzu da za ka zo ka yi sallah guda biyar amma ba yadda annabi ya koyar ba, Shehu Tijjani ya kawo tasa karantarwa, in kai Allah zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba. To kazalika zikirin da muke magana, wallahi yadda suke faɗa ka fi kowa zikiri da irin wannan usulubin, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna jin tausayin kaga wasu sun dage haƙƙa tuqatihi, wallahi suke yin abu. Wani in yana yi kaga yana gumi sharkaf. Ku duba ku gani yadda wani lokaci za su zo su tare a unguwa kawai wai da sunan zakirai. Wani lokaci ma in an ce la ilaha illallah sai a ce barhama sirrillahi. Wato zikirin ma ba zai yiwu ba in an kira sunan Allah, dole sai an haɗa da barhama a matsayin shine sirrin Allah subhanahu wa ta'ala. To bai yiwa wannan shine abin da muke nuna muku. Shi yasa za mu ga cewa a addinin musulunci wallahi rashin bin manzon Allah yana iya sa ka zauna ka karanta Qur'ani ka je lahira Allah ya sa ka wuta. Amma bin manzon Allah ne yake sa bayan gida idan ka shiga ka yi shi irin yadda annabi ya ce a yi, Allah ya baka lada. Da haka Allah ya taƙaita mana wannan ice laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kun ga sai suka ce illa da uzurin wani sai dai uzuri, wa birrul walidaini, da kuma biyayya ga iyaye. Dalawai bai biyayya ga iyayen shi. Maganan biyayya ga iyaye Tijjaniya ce ta kawo ta, ko a Qur'anin da Allah ya saukarwa da annabi shekara 1200 da 400 da ya wuce, maganan ayoyin da suke magana akan wabil walidaini ihsana ba su a Qur'ani. Hadisai tuli da manzon Allah ya koyar da yadda za a bi iyaye. Sahabbai da suka rayu tare da manzon Allah, shin a aikace ba su yi mu'amala da iyayensu ba, musulmi da wanda ba musulmi ba, don mu zo a bayansu mu koya har Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya? Ko ku a'a ba a san yadda ake biyayya ga iyaye ba sai da Shehu Tijjani ne ya zo, ko annabi ya koyar? Idan annabi ya koya wa al'umma a baya yadda za a yi biyayya ga iyaye, to na annabin muke buƙata, ba ma bukatan nan shi. A dawo da al'umma kan na annabi. Sannan wamtisalil awamiri, da bin umarnin Allah, wajtinabin nawahi, da nisantar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wannan duka kaga sai suka kawo shi a dunkule. A to bin umarni da abin da Allah ya hana ka, wannan dama yana buƙatar sai Shehu Tijjani ya zo ya faɗa maka idan Allah ya ce a yi abu a yi, in ya ce a bari sannan za ka bari? Ko dama wannan abin ko ba Shehu Tijjani, musulmi ya kamata ya fahimci baka buƙatar sa. Wa dawamu mahabbati sheka, to kaga sai aka zo nan gurin da dawaman shan shehi yana daga cikin shuruɗul kamala. Idan ka fara san shehi to ka dawwama, kakka yanke. To shine a nan ƙasa in mutum yana da littafi a hannun shi sai suka ce wa mahabbatu shehi, san shehi, bal tajibu, kai ba ma wai yana cikin shuruɗul kamal ba ne, a'a wajibi ne. Wa biha yasilul muridu ila ma yasilu ilayhi, da wannan ne muridi zai kai zuwa ga abin da yake so ya sadu zuwa gare shi, san shehi. Shi yasa muke ce muku mun rantse da Allah, wallahi tallahi ba maganar annabi bace a gaban su, ba ita bace ta dame su, maganar shehunan su ita ce abin da ke gaban su wacce ta dame su. Yanzu kwanan nan da muke kawa cikin diwani da muka ce Shehu Ibrahim Inyas ya rena manzan Allah da ya ce idan an je lahira gobe alkiyama kowa idan zai sha ruwa zai sha ne a taukin alkausara, kowa zai ɗiba da kofi isha, dan annabi ya ce za a ajiye adadin taurarin da ke kofuna, taurarin da ke sama. Sai ya ce kowa zai ɗiba ya sha da hannunsa, amma shi sai ice manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne zai ɗibi ruwan ya bashi. Haka ya faɗa. Kuma muka ce wannan maganar bayan ni da na karanto ta sai na ce to ga kuma ɗan ɗariƙa wanda haka ya fassara ta, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gobe alƙiyama Shehu Ibrahim Inyas zai ɗibo ruwa ya bashi. Bari mun ƙara abin nan ɗinta maganar da ya ainihin wato faɗa cewa a usaƙi biyumnil Hashimi zan sha a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Wasallama haka i faɗa. Bari mu nemo gurin a cikin diwani inda ya faɗi wannan. Sannan bayan ya faɗa, sannan sai mu dawo, sai kuma mu abin nan, ku ga abin da yake ainihin wato faɗa da kansa. Fa ashrabu min kaffil amini wa innani usafi ko usaqi bi yumnil hashimi mula'imi. Shi yasa shi kanshi da yaga ya ɓaro ta, sai ya ce wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidu. Saboda na faɗi wannan magana, duk wanda ya ce ni batacce ne, to Allah subhanahu wata'ala shine shaida. Amma bari mu sa ɗan ɗariƙa su
Zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammad. Yan aljanna za su
Eh? Aba ko me zai yi? Bari ku ji abin da yake faɗa, dan kada wani ya zo ya ce a'a, ai mu ne ba mu iya fassara ba. To amma shi wannan, bari mu ji yaya ainihin wato fassara. Na kashe ne ko? Bari mu ji wannan yaya fassara.
Share your music. Share your love.
Bari ku ji abin da yake faɗa.
Zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammad. Yan aljanna za su sha ruwan. Yace zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammad. Yan aljanna za su sha ruwan alkausara. In ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan. Mu za mu sha wannan ruwan. Ba kai ba zai kai shi har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma Annabi Muhammad ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani in sha ranar alkiyama.
Wa innani usaqi.
Cewa ni Barhama
To kun ji ga baitin nan cikin diwani, a ƙarshe yake, diwanu Nurul Haqqi, cewa fa ashrabu min kaffil amini wa innani usaqi bi yumnil hashimi mula'imi. Wannan kenan. Kun ji wannan ɗan ɗariƙa ne yake faɗa, wanda yana da zawiya, yayi tarbiyya, yayi wusuli. Bari ku ji.
Hashimi mula'im.
Ni kuma idan manzo Allah ya bani ruwan na sha, sai in shayar da ni kuma wanda ya dace da ni cikin masoyana, ni kuma in shayar da su wannan ruwan na alkawsara.
Man qala qad abalaltu.
Wanda ya ce ni batacce ne dan ya ji na kowa zai sha ruwan alkawsara da kofi, ni kuma Annabi Muhammad ne zai bani a tafin hannunsa in sha. To wanda ya ce ni batacce ne dan na faɗi wannan, Wala Allah shine shaida.
Alhaqqu shahid. Ala annani da Hashim.
Ma cewa Wallahi ban taɓa kaucewa daga hanyar Annabi Muhammad ba, ni sahibu shari'ati.
Fa ad-din mawruthun.
Ai addini, wannan addini abin gado.
To kun ji, lala ku tambayi 'yan ɗariƙun nan kaf. Ai yanzu wannan abin da muke faɗa, muke cewa Shehu Ibrahim Inyass ya ce, tsakaninku da Allah wannan abin mutunta annabi ko rena annabi? Wai manzon Allah shi zai ɗibo ruwa da hannunsa haka, itara hannunsa Shehu Ibrahim Inyass isha. Gashi cikin diwani ya ce fa ashrabu min kaffil amini, ni zan sha ruwa daga tafin hannun manzon Allah ne. Wa innani, ni innan daga nan, usaqi bi yumnil hashimi, idan annabi ya shayar da ni kuma sai in shayar ta hanyar abin da na sha daga hannun manzon Allah mula'imi, wanda idace da ni. Da ya san ya ɓaro ta, sai ya ce wa man qala qad adlaltu, wanda ya ce ni batacce ne, sai ya ce fal haqqu shahidun. Ai Allah ma yana shaida, wai Allah ma yana shaida ala annani, akan cewa ni ɗin nan ma haitu wa bai karkace ba an haji Hashimi, daga tafarkin wannan dan kabilar ta Banu Hashim, yana nufin Annabi Muhammad. Za ku ga kullum ba su da magana soyayya, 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 soyayya. Kuma soyayyan nan kakka ɗauka wani abu suke nufi, ba su da wani abu da ya wuce soyayyar shehunansu. Wannan ita ce maganar da suke ainihin wato yi. To kun ga nan abin da ya faɗa kenan, sai yake cewa wa mahabbatu shekhi bal tajibu wa biha yasulu al-muridu ila ma yasulu ilayhi. Wannan kenan. Sannan a wadawamu shekhi, mahabbatu shekhi, sai son shehu ka dawwama akan shi. Wal ikhwani, sai yan uwa, wanda sai ce wal ikhwan siyama al khawasu, musamman keɓantattun bayi, alkibaru manya, ahalul khususiyati, ba abutu khususiyya. Dan ka ɗauka cewa yan uwan ma da ake magana iku, a'a. Sai ya ce wa qad gafala an dalika a juhalul ulama'i hasadan. Da yawa daga cikin jahilan malamai sun rafkana akan wannan, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga gurinsu, au mukabara, Ko saboda mukabara, girman kai, amma tilbalwa bidhalika, wanda ta game ko ina na ko ina. A'azana Allah wa ajarana, Allah ka tsare mu ka kuɓutar da mu, wa ja'alana minal musaddiqina, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su zamanto masu gaskiya, bi fadlihi zalika, bi fadlihi, da falalarsa. Sai ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Sai ce wayan bagi liman lahu shafaqa ala nafsihi, duk wanda yake da tausayi a kankin kanshi ya kamata Allah ya tafita li takdhibi kadhibin, ƙaryata mai ƙaryata irin mutu kakkawai ga zuwa gare shi, wala li hasadi hasidin, ko hasada mai hasada. Wannan fatin yaro yana ibtida'iya za a fara koya mai wannan. To ko da kaji wani ya ce ƙarya ne, to ka rabu da shi, kakkawai ga zuwa gare shi. So sai suka ce a awul muqaddam ko muqaddami inda zikiri, a wan nasihatu, da yin nasiha li ammatil muslimi, daga musulmai gabaki ɗaya, wa ihdaru suratin nabi. Ku duba ku gani dan Allah, wai lokacin da zaka zauna kai zikirin wannan, wai ka halatto da suran manzon Allah, surar annabi fa, aw shekhi, ko shehinka, awul muqaddam inda zikiri, ko muqaddamin da ka karɓi ɗariƙa a hannun shi a wajen zikiri, sanda za ka yi to ka dinga halatto da surar su, wa ihdarul qalbi, da halatto da zuciya, wa tafahum li ma'aniz zikiri, da kuma fahimta akan ma'anar zikirin, wa ma ashbaha zalika. Kaga nan tun daga nan sai yaro ya girma sannan a buɗe masa to shi kansa zikirin da kake me yake nufi da makamantan irin wannan. Wannan ita ce gubar da suke karantar da yara tun daga mataki na ibtida'iyya. Kaga daga ƙarshe da aka ce maka san shehi yana cikin shuru na kamalata, sai aka dawo ƙasa aka ce maka a'a, wajibi ne ma, in kana neman wani abu ba za ka iya kaiwa zuwa gare shi ba, dole sai da soyayyar shehu. An fara gina maka soyayyar shehu sama da san kowa. To shi yasa zaka ga cewa wani lokaci matsayin da yake na manzon Allah ne sai su ɗauka su ba kansu. Wannan yana ciki. To dan Allah ku duba ku gani, ta yaya za a ce mana wannan ba sabon an ai ana maganar wanda suka zo da sabon addini. To ba wanda suka zo da sabon addini irin 'yan ɗariƙa. Sabon addini da kowace irin ma'ana, sabon addini ta fuskar ƙage ga annabi, a ce ya haɗu da wani mutum bayan shekara 1100 ya bashi. Sabon addini ta fuskar da Muhammad bin Abdulwahab ya girme shi da shekara 35 a duniya. Wannan kenan. To shine sai suka yi magana a ciki suka ce ma yuftahu bihi wazifa wal wurd, to me ake buɗe wazifa da wuridi da shi? Wa amma ma yuftahu bihi wazifatu, amma abin da ake buɗe wazifa da shi ba adan niyyati, bayan niyya, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fatihatu ila akhiriha. Kaga bayan isti'aza da basmala sai fatiha zuwa ƙarshe. Ai zaka ga a zahiri zaka ce to me laifin isti'aza, me laifin fatiha, me laifin basmala? Sai mu ce maka ba su da laifi idan an yi su inda ya kamata a yi su. Kamar yadda muka ba da misali yanzu, inda zan maka sallama kana musulmi, in ce assalamu alaikum, sai ka karanta fatiha ko ka ce a'udhu billahi minash shaitan ko ka ce bismillahir rahmanir rahim. Ka san Allah bai da buƙatar su a gurin, ba su ake buƙata ba. Ba abin da Allah ke buƙata wanda zai amsa sai dai ka ce min wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To sanda za ka yi in ce maka a'a ba daidai ba ne, sai kai kuma ka nuna cewa a'a an ce isti'aza da basmala ba su da kyau. Jama'a, me ake karantawa? Jama'a fa fatiha ce fa ake karanta, amma mutanen nan ku duba ku gani, saboda kin Allah wai fatiha ma sun ce ba kyau, kuma da gangan suke don su ruɗa jahilai. Sai suka ce tambaya, ma yuftahu bihi dhikru yawmal juma'a, me ake buɗe zikiri da shi ranar juma'a? Wa amma ma yuftahu bihi dhikru yawmal juma'a, abin da ake buɗe da shi zikiri ranar juma'a ba'da niyyati, bayan niyya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fatihatu ila akhira, wa salatil fati, da salatil fati. To shine muka ce suna kafa hujja da maganar Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi ya ce in an kalli alfas din babu iskali ta fuskan tarkibin larabcin, amma iskali na farko ce wadda aka yi salatul fati maganar Allah ce, an saukar da ita da alƙalamin ƙudura, nan ne inda babban bala'in yake. Sannan wal istighfaru, Istighfari mun faɗa mun ci a sala a zikirin annabi da safe da yamma yana yin istighfari so 100. A koma a yi irin yadda annabi yake yi da safe da yamma mana, a ajiye wa Shehu Tijjani nashi. Wa huwa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shi kuma wannan kaga salasa marratin, so uku ne, shi kuma annabi so 100 yake yi. Thumma yashra'u fi zikri, sannan mutum sai ya shiga cikin zikiri na la ilaha illallah har zuwa ƙarshen abin da suke karantawa a cikin wazifan nan. To babban iskalin a ciki kun ga idan istighfari wannan astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ne, to ai akwai sayyidul istighfar wanda ya mafi wannan. Ɗaya kenan, dama shi suke karantawa sai to ai wanda ya tabbata daga annabi ne. Sannan wannan koda irin wannan lafazin ya tabbata daga manzon Allah, ba shi annabi yake karanta ba a wannan lokacin, akwai lafazin da yake karantawa a zikirin safe da zikirin yamma, amma sun ɗauke manta. Sannan la ilaha illallah da suke yi, suna cewa la ilaha illallah suke yi da wata ma'ana, da ma'anan babu wani abun bauta wanda ba Allah ba, ko da ma'anan babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. In ka ce da ma'anan babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai mu ce a gurin malamanka wannan ibada ce ta tauhidi ne na gama gari. Su a matsayinsu na kinkima kinkima sun wuce wannan. La ilaha illallah a gurinsu da ma'anan babu wani abun bauta wanda ba Allah ba. Nan ne iskalin yake. To kun ga yanzu abin da suke faɗa kenan. Ana nuna mana cewa lokaci yayi, yanzu mun tsaya a shafi na 7. Akwai gabar da nake so sai na ji, in Allah ya yarda zan tsaya zan buɗe zancen. Mun tsaya darasi na 4, yanzu za mu tashi darasi na 5 wanda suke da littafi. Za mu tashi ma yuqalu fi asna'i hadhihi tariqa, me ake faɗa a tsakiyar wannan ɗariƙa. Wa amma al-wirdu fa innahu yurattalu al-istighfar wa salatu al-fati mi'a wa yuqalu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin wa yuqalu ba'da al-haylati mi'a muhammadur rasulullah alayhi salam alayhi salamullah. Wa amma as-sana'u wa amma asna'ul wazifa fala yuqalu shay'un ba'da al-istighfari har zuwa ƙarshe. To za mu ji wannan shine gubar da suke dasa ma yara tun a mataki na ibtida'iyya. To wannan sai idan mun je waƙen littafin tukunna, tun daga nan ya faɗi cewa wannan littafin ya iktibatin sa ne daga cikin Jawahirul Ma'ani. Shi kuma Jawahirul Ma'ani sun ce littafin annabi ne, haka suka faɗa. Yawa, hatta maganan da suke kafa hujja da shi na cewa manzon Allah ya ce idan wai Shehu Tijjani ya ce wai idza sami'tum anni shay'an, in kuka ji wani abu daga gurina, fazinuhu bi mizanin shar'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Ya faɗi cewa abin da ake nufi in kun ji wani abu daga gurin manzon Allah ku auna shi da ma'auni na shari'a, shine ana nufin abin da ba ku gane ba ku ajiye shi, wanda ilimin ku bai kai ba ne ba, ana nufin ku yi fito na fito da shi ainihin wato wannan abun ba ne. Bari mu duba magani dan za mu zo kan wannan ƙadiyya ɗin sai ta zamanto ita ce ta ƙarshe. Duk da wancan bidiyon zai iya kai mu ya zamanto ya ci wajen minti 6, muna iya ƙyale shi. In mun ga da lokaci insha Allah za mu iya sake yin gashi wannan.
Kenan la ilaha illallah la
Shehu Tijjani Shehu Ibrahim ya ce kun gan shi nan khairu shuyuhi dari bil idlaqi Imamu na Tijjani zul ahlaki. Ina gaya muku tun mafarin duniya har ƙarshen duniya fiyayyen waliyai kaf gaba ɗaya shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Allah ya ba mu albarkacin.
Kun ga wannan mutumin Nijar ne. Kun ga fa cewa tun daga farkon duniya har ƙarshe waliyin da ya fi kowane waliyi shine Shehu Ahmad Tijjani. Kaga wannan ƙaulin in muka ɗauke shi, maganar da suke cewa kuma sahabbai sun fi waliyai, su ne manya-manyan waliyai, kaga maganan ƙarya ce. Kuma wannan maganar billahi allazi la ilaha illa huwa akwai ta a littattafansu. Amma bari mu ji ƙarashin ta ku ji abin da
Kenan la ilaha illallah.
Ana fara ana jina ba a jina ba a jina da kyau. Ya zo da ɗariƙatu Ahmadu Tijjani sai mata ɗaure biyu, ya ce iza sami'tum shay'an anni, Shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. In kun ji an ce Tijjani ya ce, kada jazba ta kwashe ku, ku ɗauki Ƙur'ani ku auna mawazini mizanin shari'i. Mizanin shari'i ko ba ƙaramin magana ba ce ba, kowane ne ya mizanin shari'i ba. In kuka duba Alƙur'ani ba ku gani ba, in kuka duba a hadisi ba ku gani ba, to ku bar min zance na, in Shehu Tijjani ba ta yi ku shehe shi ba, a ku bar min zance na, mukamin ku bai kai wannan lokaci ba. In mukamin ku ya kai ran nan magana kuke yi. Ina fatan ana jina. Shehu Tijjani ya zo da ɗariƙatu Ahmadu Tijjani, wannan kowane su harafin Alƙur'ani ne. Ba da'atun, ra rahmatun, ya yastabshiruna bi ni'matin, ɗariƙatu ta qaulun ma'rufun.
Kaji a lokacin da kuma akwai ɗariƙatu a Ƙur'ani wanda Allah ya ce illa ɗariƙa jahannam. To ita kuma ya za su fassara ta shin da shi ma ta'un da ra'un da ƙafun ɗin ne? Eh, to bari mu ci gaba da
تتجافى جنوبهم عن المضاجع طريقة أحمد. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. حامدون السائحون الراكعون الساجدون من تحتهم الأنهار دا درجات منه ومغفرة ورزق كريم. تا تجري من تحتهم الأنهار جا جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Ka gani, wai yanzu hatta Ahmadu ɗin sai da ya nemo ma'anan Hamza ɗin shine sunan Ahmadu Tijjani, amma fa ba su ba manzan Allah wannan ma'anar sunan ba. Sannan yanzu inda zan ce wa 'yan ɗariƙa akwai sunan shugaba Balalo a Ƙur'ani, sai in ɗauko Bala, sai in ɗauko Lau, in haɗa in ce an samu sunan shugaba Balalo a Ƙur'ani, ba za fa su yadda ba. Lala in za a irin wannan haɗe-haɗen yanzu yanzu nan zan nemo shugaba Balalo suna Ƙur'ani ko ba zan nemo ba? Amma ka tambaye su, in ka ce da wannan ma'anan sunan shugaba Balalau ya zo a Ƙur'ani, za su yadda? In ɗauko Bala a can, in ɗauko Lau a can, babu Bala ɗin babu Lau ɗin ne a Ƙur'ani? Maganar banza ce. To da haka kun ga hatta maganan cewa wai ya ce a auna da ma'auni na shari'a da suke cewa ya ce a yi watsi, suka ce a ya ce faturukuhu, ka bar shi dan ta yi kai baka gane ba ne, matsayinka ne ya kai baka gane ko ba shi kaɗai ba ne. Har su wancan Mas'udin ɗan ganan duk ina da maganganun su da yake faɗa cewa ma'anan maganan cewa faturukuhu, ka ƙyale shi dan kai baka gane ba ne, ba da ma'anan wai a mai watsi da kayan shi ba. Wannan kenan. Allah ta'ala ya shirye da mu. Yan uwa, ana nuna min lokaci yayi, zan yi ƙoƙari in tattakura in ci birki a nan gurin. Sai dai kamar yadda na faɗa, za mu sanar cewa mun so mu sanar kwana biyu mun manta. Yan uwa, akwai wanda suka yi ma Allah alƙawari wayannan kuɗaɗen da muke samu daga 25 da 6 da 7 har zuwa 30, 31 suna taimaka mana wajen aikace-aikace na addini. So duk wanda yake da ragaba zai shiga cikin wanda za su ba da gudunmawa kowane wata. A mafi karanci abin da muke buƙata daga ₦1,000 abin da ya sama. Akwai akanu guda biyu, akwai 0027332918, wannan shine Stanbic IBTC. Sana akwai Jaiz Bank, 00 guda uku, sai 8819, sai 44, sai 8. Jaiz Bank sunan bankin kenan, sannan sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Idan ana buƙatar lambobin waya ko a ba mu shawara ko a tuntuɓi wasu, ko kuma mutanen da ke wajen Najeriya kamar Nijar da Ghana da wasu gurare suna so za su ba mu gudunmawa, akwai 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Idan ana son mutanen da ke Nijar, akwai ɗan uwa Alhaji Khamis Ibrahim, suna iya neman namban wayansa shine 96973066. Sannan a Ghana akwai namban wayan ɗan uwa Malam Alhaji Nasir Abdulrahman, shine 2 a 024443937454. Sannan daga Benin akwai namban ɗan uwa Malam Muhammad, akwai 979892 06. Daga Togo akwai namban wayan Malam Abubakar Ali, akwai 92727230. Daga Kamaru akwai namban wayan ɗan uwa Barra Malam Haruna Ɗanladi, 650976960. Muna roƙon Allah, duk wanda suke ba wannan makaranta gudunmawa, abin da ke hannunsu na arziki Allah ka tsare musu shi, Allah ka buɗe musu hanyar arzikin fiye da yadda su suke neman arzikin. Sannan Allah ka yi musu babban arziki na samun makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gobe alkiyama. Mun gode yan uwa, Allah ya saka da alheri. Sai mun haɗu a karatun yamma in an jima, karatun Asalibul Mujrimina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.